نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan safiya ta Laraba, 8 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin Banex Plaza, Uthman ibn Affan, wanda ke Wusetu a cikin birnin Abuja. A darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma ga iyaye mata, a yau insha Allah za mu darasi na shida. In ba a manta ba, ko kafin fara karatu, muna da tambaya guda ɗaya. Mai tambaya ya ce ko ta ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara wa malam daraja, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ta ce mace ce mijinta ya sake ta, yayin faɗar sakin sai ya ce, "Na sake ki sau biyu." Shin malam, zaman biyun yake yi ko dai ɗaya yake? Saki ɗaya ne. Idan miji ya ce na saki matata, to yanzu saki ɗaya ya auku. To kuma in bai ce na dawo da ita ba, ko sau miliyan ya sake cewa na sake ki, duk dai waccan kalmar ƙwaya ɗaya yake ta nanatawa. Domin a lokacin da ya saki na biyu, to ai a lokacin kuma daman ya sake ta, ba matarsa ba ce, kuma bai ce ya dawo da ita ba. Idan kana so ka saki matarka sama da ɗaya, to sai ka ce na sake ki, ɗaya kenan, sai kuma ka ce na dawo da ke, to yanzu ta sake zama matarka amma da saki ɗaya. Sai ka sake cewa na sake ki, to sannan na biyu kenan. Amma na sake ki, na sake ki, na sake ki, ko sau miliyan ne, saki ɗaya ne. Allah ya samu dace. A darasinmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 75, da aka yau za mu tashi farkon aya ta 76 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya. Yau za mu tashi da tarihi ko kissar Annabi Nuhu alaihi salam, faɗin Allah: wa Nuhan idh nada min qablu.
Wa Lutan.
Wa Lutan ne? Okay, to. Na'am, kenan za mu tashi farkon aya ta 74, wa Lutan atainahu hukman wa ilma. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Allah ya ce wa Lutan, abin nufi kuma ka ambata musu labarin Annabi Lut, ai wa zukur Lutan, ka gaya musu labarin Annabi Lut. Shi ma a cikin labarin Annabi Lut akwai darussa. Mafi girman darasin da za mu ɗauka cikin tarihin Annabi Lutu alaihi salatu wassalam guda biyu ne zuwa uku. Darasi na farko shine makomar duk matar da take cin amanan mijinta. Yana ƙoƙarin gina tarbiyya, ita kuma tana ƙoƙarin rusawa, sawa'an tarbiyyar nan ta 'ya'yansu ce, ko ta wasu 'yan uwansa ne, ko ta wasu ƙannansa ne, kai ko ta mawaye wanda Allah ya danƙa masa amanar ya kula da su. Daka ita mace ta gari, duk lokacin da mijinta yake wani aiki na alkhairi, ƙarfafa gwiwarsa take yi, goyon bayansa take yi, ba ta ɓoye masa dukkanin wani abu wanda ta san ba zai so ba, saboda wai kada ya faɗa. Irin abin da zaka ga waɗansu mata suna yi, yaro ya kama hanyar lalacewa, amma ai ta nuku-nuku ana ɓoyewa kada babansa ya sani, kuma ƙarshe sai abin ya lalace, dolen dole kuma baban zai sani. To irin wannan ana ɗaukarsa a matsayin cin amana. Sau da dama mu mukan ɗauki cin amana kawai in an ce cin amana a aure shine mace tana da miji kuma tana bin mazan banza a waje. Wannan ba shi kaɗai ne cin amana aure ba. Cin amana aure zagon ƙasa ga miji, yana ƙoƙarin gina tarbiyyar 'ya'ya, ke kuma kina rusawa. Ya hana su su yi kaza, ke kuma kina ba su dama su yi idan baya nan. Wannan cin amana ce ba ƙarama ba. Za mu ga makomar mace mai cin amana irin wannan a kissar Annabi Lut. Matar Annabi Lut ta ci amanarsa.
Ta rusa tarbiyyar al'ummarsa a lokacin da shi yake ta ƙoƙarin ya gyara musu tarbiyya, ta yi ta yi masa zagon ƙasa. To ke ma ko da a ce mijinki wani shugaba ne, a waje ya kafa wata doka, ƙila a ofis ɗinsa ne, ƙila basarake ne a masarautarsa ne, a rinka zuwa ana kamun kafa da ke, ƙila ma ana baki wani abin duniya, kina ƙoƙarin tausassa don a saba doka, a saba ka'ida. To wannan duk yana daga cikin abin da za mu koya a wannan kissa. Abu na biyu, mummunar makoma ta duk wanda aka yi musu wa'azi suka ƙi ji. Allah subhanahu wata'ala baya ƙyale dukkanin wani wanda aka yi masa wa'azi ya ƙi ya ji, ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ko da a ce ƙarshensa bai zamo halakarwa ta gaba ɗaya ba irin wacce aka yi wa mutanen da suka shuɗe, to amma ka sani dai ba za ka ci banza ba, Allah ba zai ƙyale ka ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yake kar ka taɓa tsammanin Allah ya rabkana ne ga biran abin da azzalumai suke aikatawa. A'a, yana ƙyale su ne zuwa wata rana da in ya tashi kama su to ba za su ji da daɗi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce inna Allah la yumli lil-zalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Sai karanto faɗin Allah, wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhadahu alimun shadid. Allah yana ƙyale azzalimi ba dan ya rabu da shi duka ba, sai dan ya ɗaga masa ƙafa in yana da rabon shirya ya shiri, in ko bai shiryu ba to duk ranar da Allah ya tashi kama shi ba zai ji da daɗi ba. Shine abin da Bahaushe yake cewa rana ɗaya ta ɓarawo, a rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa Lutan, ka ambata musu labarin Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Kalmar Lut laƙabinsa ne, amma yana da suna na yanka kamar yadda malamai suka faɗa. Waɗansu malaman sun ce sunansa shine Abdul Gaffar, to amma dai an fi saninsa da Lut. Waɗansu malaman sun faɗi wani suna ba wannan ba. Sunan mahaifinsa shine Haran, shi kuma Harana ɗan Azar. Kaga kenan mahaifin Annabi Lutu kamar yadda muka faɗa ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, domin shi ma Ibrahim Ibnu Azar, shi kuma Haran Ibnu Azar. Da aka Lutu ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim kawu ne, uncle ne na Annabi Lut. Ibn Kasir ya ce kana qad amana bi Ibrahim, Annabi Lut yayi zamani da Annabi Ibrahim kuma yayi imani da shi. Shi yasa a ayar baya Allah ya ce wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Wattaba'ahu, kuma Annabi Lutu ya bi Annabi Ibrahim, wa hajara ma'ahu, sun yi hijira tare. Shine Allah ya ce fa amana lahu Lutun wa qala inni muhajirun ila rabbi. Lut ya yi imani da Ibrahim kuma ya ce ni ma zan yi hijira zuwa wajen Ubangijina. Fa atahu Allahu hukman wa ilma, Allah ya bashi annabta kuma ya bashi yalwar ilimi. Wa auha ilaihi, ya masa wahayi, wa ja'alahu nabiyyan, ya sanya shi ya zama annabi. Wa ba'athahu ila Sadum, Allah ya aika shi zuwa wani gari da ake kira da suna Sadum, wanda yau a ƙasar Jordan garin yake. Wa a amaliha, da sauran ƙauyukan garin. Fa khalafuhu, suka saba masa, wa kazzabuhu, suka ƙaryata shi. Fa ahlakahumullah, a ƙarshe sai Allah ya halakar da su, wa dammara alaihim, ya kifar da su. Kama qassa, kamar yadda ya ba mu labari, kama qassa khabarahum fi ghairi ma mawdi'in min kitabihi al-aziz, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin a wajaje da dama cikin Alqur'ani. To da haka a nan dai Allah madaukin sarki ce wa Lutan, lalle da kuma Annabi Lutu shi ma ka faɗi labarinsa. Ai wadhkur liqaumika Lutan, ko wadhkur fil kitabi Lutan, atainahu hukman wa ilma, mun bashi hukunci. Anan malamai suka ce hukunci shine annabta, an gane ko? Da haka mun bashi hukunci wa ilman, kuma mun bashi ilimi. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'ith, mun tseratar da shi daga alƙaryar nan da take aikata ayyuka miyagu marasa kyau. Kalmar khaba'ith jam'i ne na khabith. Khabith duk wani abu mara kyau. To suna aikata abubuwa marasa kyau, kaga ba ma ɗaya ba kenan, abubuwan suna da yawa, domin khaba'ith ɗin jam'i ne. Akan ce khaba'ith ana nufin dukkan wani abu ƙazanta mara kyau. To sannan akan ce khaba'is ana nufin mazajen aljanu da kuma matayensu. Shi.
Shine Allah subhanahu wata'ala, shine manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar da mu addu'a in za mu shiga ban ɗaki: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman tsarin ka daga mazajen aljanu da kuma matayensu. Khubuth jam'u khabith, khaba'is jam'u khabitha. Khubuth jam'i ne na khabith. Khabith ana nufin namijin aljani, da aka khubuth mazaje. Khaba'is jam'i ne na khabitha. Khabitha ana nufin ta macen aljani. To sannan akan ce khaba'is ana nufin mutanen banza ko maganganun banza. An gane ko? Shine Allah ya ce al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. To da ka dai Ubangiji ya ce innahum, su mutanen Annabi Lutu, allati kanat ta'malu khaba'is, garin mutanen Annabi Lutu gari ne da ake aikata miyagun laifuffuka. To a nan miyagun laifuffukan ba a faɗe su ba, amma dai an ce miyagu. To amma a wasu ayoyin Allah subhanahu wata'ala ya faɗi miyagun laifuffukan, ya ambaci sunansu. Daga ciki akwai luwaɗi, namiji yana neman namiji, nema irin na sha'awa na biyan buƙata a madadin ya mace. To sannan kuma gashi suna fashi da makami, sannan kuma gashi suna taruwa a majalisarsu daba-daba ta hira, ko ka ce club-club, suna aikata ayyuka marasa kyau. Shine innakum lata'tuna rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkara. Kuna zaikewa 'ya'ya maza ta fuskar sha'awa a madadin 'ya'ya mata, wa taqta'una as-sabila, kuna tara hanya, wa ta'tuna fi nadikumul munkara, kuma kuna aikata abin da bai da kyau a kulab kulab ɗinku. To waɗannan su aka dunkule sai aka ce khaba'ith. A wata ayar Allah ya ce waludan iz qala liqaumihi ata'tuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. To da ka dai wannan shine khaba'ith. Ubangiji ya ce innahum, lallai su mutanen birnin Jordan, mutanen Sadumu, kanu sun kasance qauma su'in ko qauma sau'in, ma'ana miyagun mutane, ba mutanen arziki ba, fasiki ne kuma sun kasance fasikai. Ubangiji madaukakin sarki ce to mun tsiratar da Annabi Lutu daga sharrin su, shine wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith. To yadda Allah subhanahu wataala ya tsiratar da su ya labarta mana abin a dunkule a ayoyin cikin suratul Hud. Ubangiji subhanahu wataala ya ce falamma walamma ja'at rusuluna lutan si bihim, yayin da mala'iku suka zo wa Annabi Lutu sai hankalinsa ya tashi, ransa bai masa daɗi ba, domin shi Annabi Lutu saboda ya san al'adan mutanen garinsa ta yi wa maza fyaɗe ta ƙarfin tuwo, da haka Lutu baya son ma baƙo ya zo gidansa. Idan za ka je gidan Annabi Lutu to yakan ce maka ka zo cikin dare, lokacin sun yi bacci ba wanda zai sani. Domin yadda suka yi shine suna zazzaune akan hanya, duk gefen gidan Annabi Lutu sai suka mai da shi wajen zaman hirarsu. Duk wanda ya shigo gidan Annabi Lutu suna ganin wa ya shigo. Kai idan ma mutum ya shigo ba su sani ba, to ita kuma matar gidan ta nemi musu wani sainin su gane cewa a gidansu an yi baki. Sainin ɗin cikinsu akwai yaudara ƙwarai da gaske. Idan da daddare bako ya zo ba wanda ya sani, to sai ta tashi kamar za ta yi wa bakon girki, nan kwa ba girki take ba, wani sainin take mutanen su gane, sai ta kunna wuta. To su kuma da sun ga hasken wuta a cikin gidan Lutu sun san an yi baki, sai su zo. Idan kuma da rana ne bako ya shigo ba su sani ba, to idan ta zo bayan sun gaisa da bako sai ta je ta haɗa wuta, amma sai ta ƙi bari wutar ta kama, sai ta batta ta yi hayaƙi. To su kuma da rana in suka ga hayaƙi yana fita, tunda ita wuta da rana za a fi ganin ta, a da daddare kai za a fi ganin haskenta, da rana ba za a ga hasken wuta ba tunda akwai hasken rana, amma shi kuma hayaƙi da rana za a gane. To da haka da rana in suka ga hayaƙi yana tashi daga gidan Annabi Lutu tun san an yi bako, da haka sai su afko. Inda daddare ne suka ga haske to sun san an yi bako sai su faɗo. To shi kuma Lutu mijinta idan ya ga haka sai ya ɗauka ai matar kirki ce, tana yi wa bakinsa ne hidima, nan kuwa saƙo take isarwa waɗancan fasikan mutane cewa ku zo gidanmu akwai baki. To shi yasa Annabi Lutu har baya son ma ya yi baƙo, saboda ya san munanan ɗabi'un mutanensa na yadda suke kunyatar da shi a gaban baki.
To shine Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari, walamma ja'at rusuluna lutan, yayin da mala'ikun da za su halakar da mutanen garin ma suka zo a sifan mazaje samari kyawawa, suka zo da tsakar rana ko da gab da magriba. Si abihim, sai Annabi Lutu ya ji ba daɗi, hankalinsa ya tashi. A madadin in kai bako kai farin ciki, kawai sai aka garansa a ɓaci. Wa baqa bihim zar'an, tsuciyarsa ta yi kunci. Wa qala hadha yawmun asib, ya ce kai, wannan rana ba daɗi a gare ni, wannan rana ce mai wahalar sha'ani. An gane ko? To shine waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Allah ya ce sai ga ku mutanen nasa sun zo suna turere ne, sai sun shiga gidan sun je sun kama bakin. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at. Allah ya ce daman tuntuni mutanen banza ne, wannan mummunar ɗabi'ar ta neman maza homosexual suna aikata ta. To shine waja'ahu qaumuhu yura wa min qablu kanu ya'maluna. Qala ya qaumi ha'ula'i banati hunna athhar lakum. Sai Annabi Lut ya ce ya ku mutane na, ga ƴaƴana mata su ne Allah ya halatta muku. Domin Annabi Lut yana da ƴaƴa mata biyu, shi bai taɓa haihuwar ɗa namiji ba, ƴaƴansa duka mata ne. To shine ya ce ya qaumi haula'i banati hunna athhar lakum, ga ƴaƴana mata su Allah ya halitta muku, idan kuna son su ku zo mi magana ta aure, ku biya sadakin aura muku. Wala tukhzuni fi dhayfi haula'i banati hunna athhar fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi, ku ji tsoron Allah kar ku kunyatar da ni a gaban baki na. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu ku a cikin ku babu natsatse mai hankali wanda zai muku fada ku gane wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, sai suka ce ai ka san mu ba mu damu da 'ya'yanka mata ba, mu mata ba su ne a gaban mu ba, ma'ana su dai sai dai maza.
إنك لتعلم.
Wa innaka lata'lamu ma nurid, kuma ka san abin da muke nufi da su. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid, ya ce wallahi yau da a ce ina da ƙarfin da zan yi maganin ku, ko akwai mutanen da zan je in nemi taimakon su ta fuskar ƙarfin soja su taya ni in murƙushe ku, wallahi da aikin gama ya gama. Ma'ana Annabi Ludu ya kai ƙarshe wajen fusata. To a nan ne baƙin suna kallon su, ba su san baƙin ba mutane ba ne, mala'iku ne a sifan mutane. Da aka sai suka ce ya Ludu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilai. Suka ce Ludu, kwantar da hankalinka, mu baƙin Ubangijinka ne, Allah ne ya aiko mu, duk wannan turere ne da kaga suna yi ba za su iya zuwa inda muke ba ma. Shine a wani kaulin malaman tarihi suka ce da na gaba daga cikinsu ya dage sai ya matso inda bakin suke, yana matsowa kawai da mala'ika ya ɗauki hannu ya shafi fuskarsa, sai fuskar ta zama kamar ƙeya, idan da bakin da hancin duk ya shafe. To daga nan ne suka san waɗannan bakin ba irin sauran baki ba ne na kullum. Da haka mala'ikun nan suka gaya wa Annabi Lutu, mu fa ba mutane ba ne, mu aiko mu aka yi mu zo wajenka, kuma mun zo ne daman dan mu yi operation na halakar da su, kuma an gaya mana daman za su yi a gaban idanmu don mu daɗa tabbatarwa. To shine daga nan sai Annabi Lutu ya samu kwanciyar hankali, tunda ya ji cewa bakin ba mutane ba ne, kuma waɗannan mutanen abin da suke yi na kunyatar da shi da fasikanci yau shine ƙarshen su, deadline ɗinsu ya cika. To sai Annabi Lutu hankalinsa ya kwanta. To shine suka ce fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl.
فأسر بأهلك.
Ubangiji ya ce mu gaya maka ka kwashe iyalanka, da dare ya fara ja ku fita ku bar garin. Wala yaltafid minkum ahadun, kuma idan kuka tafi kuna tafiya ko kun ji garin ana rugugin bama bamai suna sauka, kada wanda ya juyo daga cikin ku. To a nan ne malamai suka ce duk lokacin da wani abu yake faruwa mara kyau bai kamata ka je kallo ba. Annabi Lutu lokacin da za a halakar da mutanensa Allah hana shi kallo yayi. Amma yanzu 'yan zamani zaka ga bom yana ci ana yin video coverage, wasu suna haɗari ana video coverage, ana ɗauka da wayoyi. Wani ma zai mutu fa yana shure-shure na mutuwa amma ana masa bidiyo. An zo makabarta inda ya kamata kowa shiga taitayinsa amma ana bidiyo ana ɗaukan hoton kabari. To wannan duk yana nuna abubuwan da ya kamata mu ɗauke su da muhimmanci duk mun mai da su wasa-wasa. To shine Allah ya ce da Annabi Ludu ta harshen mala'iku, wala yaltafit minkum ahadun, kada wani daga cikin ku ya waiwayo, da kai da 'ya'yanka mata biyu da kuma ita kanta matar taka. To amma sai mala'iku suka ce da shi illam ra'ataka, Mun san matarka za ta juyo, saboda ita bakinsu ɗaya da mutanen da haka idan ta ga wani abu yana faruwa da su za ta so ta juyo ta ga ko za ta iya kai musu ɗauki. To fa idan ta juyo, innahu musibuha ma asabahum, duk abin da za a yi musu sai ya shafe ta. To shine a nan sai Annabi Lut ya ce alaysa inna mau'idakum subuh. Suka ce kuma lokacin da za a yi wannan aikin na ƙarshe shine zuwa asuba, kafin asuba ta yi an gama. To shine sai Annabi Lut ya ce alaysa subuhu bi qarib, ai asubar ta yi kusa, ma'ana kamar yana tausayawa. A wani ƙaunin mala'iku suka ce alaysa subhu bi qarib, kuma asubar ba kusa bace, duk wannan abin da muka gaya maka za mu yi shi mu gama kafin asubar ta yi, cikin dare ya ishe mu. To shine Annabi Lut ya kama tafiya, shi da matarsa da ƴaƴansa mata guda biyu, suna ta tafiya. Suna tsaka da tafiya kawai sai suka fara jin gari ya ɗume, rugugugugugugu, abubuwa suna fashewa. Shine Allah ya ce falamma jaa amruna, yayin da za mu tseratar da shi Luɗin, su kuma mu gama da su, ja'alna aliyaha safilaha, sai muka sa mala'ika Jibrilu da fuka-fukansa guda 600, sai ya ɗauki garin gaba ɗaya da fuka-fiki ƙwaya ɗaya, ya ɗaga su da su da bishiyoyinsu da gonakinsu da gidajensu da tumakansu da awakansu da komai, sai da ya kai su kusa da sama ta ɗaya, sai da ya zama mala'ikun sama ta ɗaya suna jin ƙarar kajin mutanen garin Annabi Lutu. To sannan Allah ya ce kifo da su, sai aka juyo da su, sai aka zo aka kifa su, shine ja'alna aliha safilaha. Sannan Ubangiji ya ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijji, sai muka yi musu ruwan duwatsu na gidan wuta, kamar yadda a suratul Hadab ya ce tarmihim bi hijaratin, suratul Fil kai, tarmihim bi hijaratin min sijji. To nan ma fa amtarna alaiha, a wani wajen alaihim hijaratan min sijji. Sai Allah ya ce musawwamatan inda rabbik, waɗannan duwatsu na gidan wuta daman suna da alamomi, Allah ya tanade su, ga abin da za a yi da su. To sai Allah ya ce wa ma hiya min mandudin musawwamatan inda rabbik, a shirye a tsare masu alamomi daga wajen Ubangijinka. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Sai Allah ya ce to ku sani duk wani azzalimi mai yin irin wannan aikin, irin wannan azabar ba a nesa take da shi ba. Da haka duk mutumin da a yau yake luwaɗi, ko macen da take neman mace yar uwarta, kai kowane irin aiki na fasikanci mutum yake aikatawa, ya sani Allah yana kusa da shi. Ma'ana idan ma ka ga yau Allah bai kama ka ba, ba ƙyale ka ba, tara ka yake. Idan kana da rabon shiriya ka tuba kafin azaba ta sauka, amma idan ka ki, wallahi duk ranar da Allah ya nufo ka da azaba, to kuma sai ka zama abin tausayi, kuma babu wanda zai tausaya maka. To wannan shine yadda Allah ya ba da labarin yadda ya tseratar da Annabi Lut din. To amma a nan bai ba da labarin ba, kawai sai ya ce wa najjaynahu, mun tseratar da shi. To amma wancan dogon labarin shine yadda tseratarwar ta kasance. Waccan matar tasa tana yin waiwaye, ita ma sai mala'iku suka kama ta suka jefa ta a garin. Da aka hadda ita aka kifa a cikin ƙasa garin, aka binne su da ƙasa, kuma aka bi da duwatsun gidan wuta aka rufe. To wajen shine wanda har yanzu yana nan a ƙasar Jordan, inda ake kira da Dead Sea, Albaharul Mayyit. Wani ruwa ne wanda ba wani abu da yake iya rayuwa a wajen. Allah ya tsine wajen, ya lalata wajen, kuma ya aje shi ya zama aya. Ba wani abu da yake iya rayuwa a wajen, ba wani abu da yake giftawa ko ta sama a wajen. Shine Allah ya ce da mutanen Makka wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil layli afala taqilun. Ai kuna wucewa ta gefen garin Lutu, kuna ganin yadda muka mai da garin, mun shafe shi, mun mai da shi tarihi. To sannan kuma waje ne wanda yake ɗoyi, Allah ya jarabce su da ɗoyi. Shi yasa malamai suka ce zai wahala mutum kaga yana aikata alfasha irin ta mutanen Annabi Lutu, luwaɗi ko mace tana neman mace, face sai Allah ya jarabce su da wani ɗoyi, wani wari. Duk wankan mutum, duk fesa turarensa, idan ya zo kusa da kai sai ka ji ba daidai yake ba. To da haka wannan yana daga cikin azabar da Allah subhanahu wataala ya musu. Kuma ita wannan mata ta Annabi Lut tun a duniya Allah ya ce ‘yar wuta ce. Shine Allah ya ce wa daraballahu mathalan Daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min ibadina salihayn fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin.
ضرب الله.
To da haka abin da wannan yake nunawa, duk alhe duk nagartan miji, idan matarsa bata zama ta gari ba, in an je lahira sai ya shiga aljanna, ita ta shiga wuta. Ko da mijinki annabi ne, in baki ba Allah ba, a lahira shi sai a sa shi aljanna, ke a saki a wuta.
Kamar yadda kuma duk nagartan mace, idan mijinta fanɗararre ne, in an je lahira shi sai a sa shi a wuta, ita a sa ta a aljanna, kamar yadda Allah ya yi haka ga matar Fir'auna. Ita ga ta mutuniyar kirki amma mijinta fanɗararre, da haka a lahira ita za ta shiga aljanna, shi kuma ya shiga wuta. To abin da wannan yake nunawa, idan Allah ya jarabce ki da miji fanɗararre, kar ki ce bari ki biye masa, to ai mijina ne, ai shi yasa ni. A'a, idan kika iya ƙoƙarin ki wajen ki ga ya gyaru, ya ki gyaruwa, to ke kama hanyar ibada. In an je lahira sai Allah ya raba ku, shi ai masa hisabi irin nasa, ke ai miki hisabi irin naki. Da haka maganar idan kai mutumin kirki ne dole duk wanda yake tattare da kai sai ya zama mutumin kirki ba gaskiya ba ne. Kowa da irin jarrabawarsa, kuma mutanen ƙwarai sau da dama akan jarabce su da fitsararrun mata. Da haka ba kai ne farau ba, in ma yau Allah ya jarabce ka jarrabawa irin ta mace, ya zama matarka ba mutum ne kirki ba, annaba ma an jarabce su. Kamar yadda akan jarabci mutumin kirki da 'ya'ya marasa kirki, ba wai don gazawarsa ta fuskar tarbiyya ba. An jarabci Annabi Nuhu, kamar yadda akan jarabci ɗa na gari da iyayen da ba na gari ba, an jarabci Annabi Ibrahim. To duk waɗannan tarihin da muke karanta a Ƙur'ani don su zame mana darasi ne. Kuma an jarabci macen kirki da namijin banza, matar Fir'auna da mijinta. Sai Allah ya ce mai wa adkhalnahu fi
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Allah ya ce wa adkhalnahu, mun shigar da shi Annabi Nuhu Ludu, fi rahmatina, cikin rahamanmu. Rahama a nan wasu malamai sun fassara aljanna, mun sanya shi cikin aljanna. Waɗansu malamai suka ce a'a, mun sanya shi cikin annabawa, rahama ɗin shine annabta. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan wa 'allamnahu min ladunna ilma. Rahmatan bi ma'ana nubuwatan, walakin rahmatan minna litunzira qauman ma unzira aba'uhum ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. To daka wa adkhalnahu fi rahmatina, mun shigar da shi cikin rahaman mu, innahu lallai shi Annabi Lutu min as-salihina, yana daga cikin annabawa. Sai Allah ya ce
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Allah ya ce wa Nuhan, ai wa zkur Nuhan, ko wa zkur fil kitabi Nuhan, lallai ba su labarin Annabi Nuhu ma, shi ma labarinsa akwai darussa masu tarin yawa, akwai abubuwan da 'yan adam za su amfana da shi a yau cikin al'ummarka. Shi Annabi Nuhu shine farkon manzon da Allah ya fara aiko wa duniya, ma'ana mai wa'azi Annabi Nuhu shine farko cikin annabawa, domin kafinsa ba mutane ba sa yin abin da za a yi musu wa'azi, kowa yana yin abin da ya dace ne. Kafinsa duk mutane akan tauhidi suke, duk mutane akan ayyukan ƙwarai suke. To sai da mutane suka fara lalacewa, suka fara sauka daga tauhidi, suka fara bin abubuwa na sabo da son zuciya da shirka, to shine sai Allah ya fara turo Annabi Nuhu. Kuma Annabi Nuhu shi yafi kowane annabi tsawon rai a duniya, domin iya shekarunsa na wa'azi kaɗai ya yi 50,000. Abdullahi ɗan Abu zai ce ba mu san kafin ya fara wa'azi kuma shekara nawa ya ba, amma iya shekarun wa'azi kaɗai sai da ya shekara 50,000, 950 kenan. Shi na Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. To sannan Annabi Nuhu yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya jarabce shi, gashi ya ɗau lokaci yana wa'azi, amma kuma wanda suka bi shi kaɗan ne, ba su da yawa. Shine Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da shi sai ɗan kaɗan. To sannan yana daga cikin jarabawar da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce shi da ita, Allah ya ba shi fanɗararren ɗa. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'azilin ya bunayyar kan ma'ana wa la takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. To da ka dai a ƙarshe Annabi Nuhu saboda tausayi irin na uba, duk da ɗan nasa yana cikin wanda ruwan tufa ne ya cinye, Ya zo ne wa Allah magiya, wa nada Nuhun rabbahu wa qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني إذا درسي أتشن تاريخ النبي نوح. Malamai suka ce shine Abul bariyati athani ko Abul bashariyati athani. Nuhu shine uban yan adam na biyu, Adamu shine uban yan adam na farko. To bayan Annabi Adamu ya shuɗe zuwa zamanin Annabi Nuhu, to Allah ya halakar da duniya duka. Sai daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya sake kawo wani uban, ya sake haifan mutane suka sake dawowa. To wannan uban da Allah ya kawo ya sake hayayyafa a karo na biyu shine Annabi Nuhu. To da haka shine ake ce da shi uban mutane na biyu. Adamu shine uban mutane na farko. To sannan Annabi Nuhu yana daga cikin abin da ya kawo wa duniya na ci gaba kimiyya da fasaha kere-kere, domin Nuhu shi ya fara kera jirgin ruwa a duniya. Jirgin ruwan farko na duniya da aka yi, Nuhu ne ya kera shi. Wa auhayna ilaihi an isna'il fulka bi a'yunina wa wahayna.
إليه أن اصنع الفلك بأعيننا.
To shine Allah madaukakin sarki ce wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Qala in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru. Da haka Annabi Nuhu shi ya fara kere-kere a duniya, kuma daga nasa ne mutane suka ci gaba da kwaikwayo. An gane ko? Wa ayatan lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa ja'alna lahum min mithlihi ma yarkabun. Allah ya ce bai ishe su abin lura ba, mu muka ɗauke su a cikin jirgin ruwa, ana nufin jirgin ruwan da Annabi Nuhu ya kera.
وخلقنا لهم من مثله.
Wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, kuma daga nan ne muka rinka halitta musu abin da suke hawa. Ma'ana daga nan aka samu kimiyya da fasaha ta kere-kere. To wannan da ma wasunsu za mu ɗauki darasi a cikin tarihin Annabi Nuhu. Sannan shi ma kamar yadda muka sani, Allah ya jarabce shi da fanɗararriyar mace. Yana daga cikin abin da ya wahalar da shi a rayuwa, ɗansa fanɗararre da kuma matarsa wacce ita ma fanɗararriya. To shine Allah ya ce a ba mu labarin Annabi Nuhu. Idh nada, lokacin da ya roki Allah bayan ya gama duk abin da zai yi, mutanensa sun ƙi su yi imani da shi, ya ɗau tsawon lokaci ya nemi musu wa'azi amma sun ƙi su amsa. To shine sai musu mummunan addu'a. A wani wajen Allah ya ce fa da'a rabbahu anni maghlubun fantasir.
فانتصر.
Sai ya roki Allah ya ce ya Allah, ni mutanen nan sun gallabe ni, sun fi ƙarfi na, ka taimake ni. Shine Allah ya ce fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir.
بماء منهمر.
Sai muka buɗe ƙofofin sama suna zubar da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Wa fajjarna al-arda uyunan, haka nan mare-mari na ƙasa, idaniyar ruwa ta ƙasa ita ma muka bubbuɗe ta. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai ruwa ya haɗu ta sama da ta ƙasa kamar yadda aka ƙaddara.
فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Fa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, shi kuma sai muka ɗauke shi akan ma'abociyar alluna da ƙusoshi, shine jirgin ruwan da ya ƙera kenan.
وحملناه على ذات تجري تجري بأعيننا.
A wata ayar kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala Nuhu rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Annabi Nuhu yayi wa mutanensa mummunan addu'a, ya ce ya Ubangiji, kar ka bar daidai da mutum ɗaya a bayan ƙasa. Kalmar dayyara ai sakinatu dari, kar ka bar ko da tsohuwa ƙwaya ɗaya irin wacce take zaune gijidin nan ba ta iya zuwa ko ina saboda tsufa, Allah kar ka bar ko irin wannan a cikinsu. Innaka in tazarhum, domin idan ka bar su yudillu ibadaka, za su ci gaba da fitar da bayinka. Wala yalidu illa fajiran kafara, ba za su taɓa haifa ba sai ɗa fajiri sai ɗa kafiri, saboda alamominsu sun nuna haka.
ولا يلد إلا فاجرا.
To shine ma'anar izna da min qabl, lokacin da yayi addu'a mummuna akan mutanensa, min qablu, tun kafin zuwan Annabi Ibrahim da kuma zuwan Annabi Lutu. Ubangiji ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, fanajjainahu, muka tseratar da shi Annabi Nuhu, wa ahlahu, da iyalansa wanda suka yi imani da shi, min alkarbil azim, daga azaba mai girma ko bakin ciki mai girma. To bakin ciki mai girma a nan shine ruwan tufana. Ubangiji ya ce wa nasarnahu, sai muka taimake shi, min alqaumil ladina kazzabu bi ayatina, ay alal qaumil ladina kazzabu bi ayatina, akan mutanen da suka karyata ayoyinmu. Innahum, lallai su, kanu, sun kasance, qauma sau'in, miyagun mutane ne. Fa aghraqnahum ajma'in, da.
Da haka sai muka dilmiyar da su a cikin ruwa baki ɗayansu, ba mu rage kowa ba. To sannan shi ma yadda Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da shi shine ya gaya masa cewa ya yi jirgin ruwa, kuma zai ga alaman lokacin da za a hau jirgin ruwa. Alamar shine idan ya ga ruwa tanderu, ma'ana wajen da ake gasa gurasa ko wajen da ake tuya ƙosai, murhu kenan, ko kuma kaskon suyar, idan kaga ya fara bulbular da ruwa, to alamar lokacin hawanka jirgi ya hau yayi. Shine hatta idza fara tannuru hatta idza jaa amruna wa fara tannuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil.
حتى إذا جاء أمرنا زوجين اثنين
Sannan da ya zo zai hau jirgin ruwan, Allah ya sa shi ya ɗauki kowace halitta namiji da mace don su zama samfil. Ya ɗauki kare, ya ɗauki karya, ya ɗauki jaki, ya ɗauki aura. Aura ta macen jaki kenan, ba a cewa jaka a Hausa mai kyau, aura ita ce ta macen jaki. Ya ɗauki jaki, ya ɗauki aura, ya ɗauki raƙumi, ya ɗauki taguwa, ya ɗauki sa, ya ɗauki saniya. Kowace halitta sai da ya ɗauki ɗaya namiji ɗaya mace. To sannan kuma ‘yan kaɗan ɗin da suka yi imani tare da shi, a wani ƙaulin an ce mutum 70, a wani ƙaulin an ce 700, a wani ƙaulin an ce mutum bakwai ne ma sai suka hau tare. To sannan Allah ya ce wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Sai muka ce ku hau jirgin ruwan, idan kuna son yayi tafiya sai ku ce bismillahi. Da an ce bismillahi, shi jirgin ruwan an yi programming ɗinsa da zuciyar Annabi Nuhu. Idan Annabi Nuhu ya ce bismillahi, amma a zuciyarsa nufinsa shine jirgin ya tafi, to shi jirgin ya san bismillahin a nan ta tafiya ce, kawai sai ya kama tafiya. Idan jirgin yana tafiya, Annabi Nuhu yana so ya yi kwana ko ya tsaya, to abin da kawai zai ce bismillahi. Idan bismillahin a zuciyarsa da niyyar a tsaya ce, kawai sai jirgin ya tsaya. Wannan shine ƙarshen technology. Allah ya kawo kimiyya da fasahar da ɗan adam ba zai taɓa iya ta ba a duniya. Yanzu ku kalli mu, idan so muke mu kunna a switch, sai dai akwai off, akwai on. Idan ka kunna on kana nufin yayi off, ba zai yi ba. Idan ka kunna off kana nufin yayi on, ba zai yi ba, saboda off daban, on daban. Amma shi ku Allah Maɗaukakin sarki da kalma ɗaya zai yi abu kuma yayi kishiyarsa. Bismillahi majriha wa mursaha, ai wa bismillahi mursaha, inna rabbi lagafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. To wannan shine yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da Annabi Nuhu alaihi salam da ya ce wa nasarnahu min alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina innahum kanu qauma sawin fa aghraqnahum ajma'in. Sai ce
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Allah ya ce wa Dawuda wa Sulaiman, ai wa zukur Dawuda wa Sulaiman, ko uzkur fil kitabi Dawuda wa Sulaiman. To gaya musu kuma labarin Annabi Dawud da kuma ɗansa Annabi Sulaiman. Su ma gaya musu a cikin Alƙur'ani, domin a cikin labaran akwai darussa, akwai abubuwa na izina da mai hankali da rabo zai ɗauka. Annabi Dawud annabin Allah ne, amma kuma mai sana'a. Abinda wannan yake nunawa, kuma basarake, abinda wannan yake nunawa, dan kana wata hidimar addini to kar ka manta da kuma yadda zaka gina rayuwarka. Malamin addini ne kai, to ya zama kuma kana da wata sana'a da zaka rinka rufe mutuncin kanka, kuma kana ɗaukar ɗawainiyar a iyalinka. Domin hidimar addini kar ta shagaltar da kai gaburan kula da haƙƙin iyali da guburan abin da kai ma kake buƙata na rayuwa na yau da kullum. To sannan haka idan ma wani kai mai hidimar al'umma ne kamar basarake, to lallai dai ya zama kana da abin yi, lallai dai ya zama kana da sana'a. Bahaushe ce ana bikin duniya ake na kiyama. Allah kuma ya ce wabtagi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. To sannan Allah subhanahu wata'ala cikin tagomashin da yawa Annabi Dawud ya sanya ɗansa Sulaiman ya gaje shi, shi ma Allah ya masa annabta, Kuma shi ma an ba shi mulki. Shine Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud, Annabi Sulaiman ya gaji babansa Dawud. A nan ba gadon kuɗi ake nufi ba, domin su annaba ba a yi musu gado na kuɗi, a gadon annabta da gadon ilimi. Wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay'in hadha lahu al-fadlul mubin. Domin malamai suka ce idan da gadon kuɗi ne to ai Sulaimanu ba shine kaɗai ɗan Annabi Dawud ba, in gadon kuɗi ne duk sauran 'ya'yan ma za su gada. 'Ya'yan annabi baye-baye wanda ma mahaifin bayi da su. To shine Allah subhanahu wataala ce idh yahkumani fil harthi, ba wa mutanen ka labari lokacin da Annabi Sulaiman da mahaifinsa Dawud suke yin hukunci game da rigimar manoma da makiyaya. Ashe rigimar manoma da makiyaya tuntun tala-tala asali ta samo, kuma har Allah ya naɗe ƙasa ba za a daina ta ba. Ubangiji ya ce iz nafashat fihi ganamul qaumi, lokacin da tumakan waɗansu mutane suka faɗa gonar waɗansu mutane. To shine Abdullahi dan Mas'ud ya ce kana zalikal harfu karaman qad nabatat anaqiduhu, gonar ta inibi ce kuma yayi ƴaƴa, ƴaƴansa sun cika sosai. Abdullahi dan Abu zai ce kalmar nafashat ana nufin suka shiga da daddare, domin a larabci idan aka ce nafashal ganamu, tumakai ko awakai sun yi barna, ana nufin da daddare. An gane ko? To shine suka ce idan kuma da rana ne to ba a faɗar nafashu, sai dai a ce annahalu ko alhamalu, e hamalal ra'ayu ko abin nan hamalal arru'a. To wannan shi kuma yana nufin barna ta rana kenan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce karamun qad ambatat anaqiluhu fa afsadatu, inibi ne wanda ya riga ya yi ‘ya'ya amma suka shiga cikin gonar da daddare lokacin masu gonar ba sa nan suka lalata musu. Ƙala ya ce faƙada Dawudu bil ganami li sahibil ƙarami. To a nan shi Annabi Dawud da ya zo zai yi hukunci sai ya ce to tun da kun ɓata musu gonarsu to yanzu a yi musanye, ku ku karɓi gonar, kun zama yanzu ku ne manoma, su kuma ku ba su tumakan sun zama su ne makiyaya, kun ɓata musu dukiyarsu an karɓi taku an ba su, kuma dindindin. Sai wannan hukuncin. To shine faqala Sulaimanu, sai ɗansa Sulaimanu ya ce ghairu hadha ya nabi Allah, ina ma ba haka kai ba ya annabin Allah. Ƙala sai mahaifin ya ce da ɗan Sulaimanu kenan, wa ma za ka, to me kake ganin za a yi? Ƙala sai ya ce tadfa'ul karama ila sahibil ganami, a ɗauki gonar inibin a ba masu kiwon makiyayan su je su raine ta, su gyara ta, su dawo da ita kamar yadda take. Fa yaqumu alaiha hatta ta'uda kama kana, su ci gaba da kula da ita har sai ta dawo kamar yadda take. Wata dafa'ul ganama ila sahibil ƙarami, su kuma tumakan sai a ba su masu gonar inibin. Fa yusibu minha, su ci gaba da morar tumakan, suna shan nonon su kuma suna kula da su, kuma suna sa su su ne musu wasu ayyukan. Hatta idza kana al-karamu kama kana, sai in inibin ya dawo kamar yadda yake, to dafa'atal karama ila sahibihi wa dafa'atal ganama ila sahibiha, to sai a dawo ai musanya kowa ya karɓi nasa. To shi Annabi Sulaiman ya ce shi inda shi ne haka zai yi, amma shi mahaifin da ce kawai a ƙwace tumakan a ba makiyaya, a ba manoma, su kuma gonar a ba makiyaya, kuma shi kenan dindindin. To shine Allah ya ce fa fahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Sulaimana abin da ya fi daidai wanda ya fi na mahaifinsa. To shine sai ka koma baya sai Allah ya ce wa kunna li hukumihim shahidin, domin hukuncin a gaban idan mu suka yi duk muna kallon su. Abinda wannan yake nuna wa duk abin da kake Allah yana kallon ka. To sannan babban darasi da za mu sake ɗauka a nan shine mahaifi yakan iya yin kuskure ɗaya masa gyara. To in kai mahaifi ne wayayye, in kai ba daidai ba, ko ke mahaifiya ce wayayya sai kika yi ba daidai ba, in ƴarki ta miki nasiha ko ta gyara miki, kar ki karɓa. Annabawa kansu idan suka yi ba daidai ba ta fuskar ɗan adantaka, ‘ya'yansu sukan ba su shawara kuma sukan karɓa. Daman su annabawa al'amarinsu neman shawara ne. Allah ya ce wa shawirhum fil amri, ka rinka neman shawarar mutane. Wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun, duk abin da za su yi suna yin shawara. Ubangiji ya ce wa kullan ataina hukman wa ilman, kowanne daga cikin Annabi Dawud da ɗansa Sulaiman mun ba su hukunci kuma mun ba su ilimi. An gane ko?
Akwai ruwayoyi da yawa da malaman tafsiri suke kawowa dangane da fahimtar da Annabi Sulaimana da Allah ya yi a wasu hukunce-hukuncen ma ba wannan ba. To amma lokaci ba zai ba mu damar mu kawo su ba. A ƙarshe dai al-Imam Ibn Kasir ya ce ammal anbiya wa alaihimus salam fa kulluhum ma'sumun mu'ayyaduna min Allah. Annabawa ma'sumai ne, duk abin da suka yi Allah yana ƙarfafa gwiwarsu. Sai ce wa hadha mimma la khilafa fihi bainal ulama'i al-muhaqqiqin min as-salaf wal khalaf. Wannan abu ne wanda babu saɓani tsakanin malamai magabata da kuma waɗanda za su biyo baya. Da haka abin da aya ta nuna zahiri kan cewa Annabi Dawud a nan ya yi abin da na ɗansa Sulaimana ya fi nasa, to wannan shine abin da ake kira da suna khilaful aula. Ma'ana abu ne guda biyu, wannan yana da kyau amma wannan ya fi kyau. To idan annabi ya yi mai kyau, wani lokaci Allah yakan gyara masa ya ce a'a, da wancan kai. Da haka a nan Annabi Dawud ba wai kuskure ne ba, amma abin da ya fi dacewa a yi shine hukuncin da ɗansa Sulaiman ya yi. To shine Allah subhanahu wataala ce kowannensu abin da ya yi daidai ne, wa kullan ataina hukuman wa ilman, domin kowanne mun bashi hukunci annabta kenan, wa ilman kuma mun sanar da shi ilimi. Amma na su ɗan Sulaiman ya fi. Wannan yana nuna wani lokaci ɗa yakan fi uba, amma ba ko da yaushe ba. Wani lokaci ɗanka sai ya fi ka hangen nesa, wani lokaci ɗanka sai ya fi ka haƙuri, wani lokaci ɗanka sai ya fi ka wasu abubuwa na rayuwa. To wannan ba sabon abu ba ne ba. Wa kullan ataina hukman wa ilma. Ubangiji ya ce wa sakharna ma'a Dawud aljibala, kuma mun hore wa Annabi Dawud duwatsu. Abinda ake nufi da an hore masa duwatsu shine idan yana magana duwatsu ma suna maimaita maganarsa saboda daɗin muryar da Allah ya bashi. Bahaushe idan ya ce kai wani kamar dutse, yana nufin maraji. To amma shi kuma Annabi Dawud in yi magana duwatsu suna ji, yana daga cikin mu'jizarsa. Kuma wannan ya nuna kenan cewa duwatsu ba sa ji ba gaskiya ba ne ba, sai dai idan sun ji ba magana kowa suke amsawa ba, sai wanda Allah ya yarda su amsa. Kai wani lokaci ko ka yi magana sun ji sun amsa, kai kuma ba dole ka ji ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce ni na san wani dutse a Makka tun ba a aiko ni na zama annabi ba, in na zo wucewa ya nemi sallama yana gaishe ni. To amma shi manzo Allah kaga yana ji. To amma kai ko da dutsen zai maka magana ba za ka ji ba. To su annabawa ko in duwatsu suka yi musu magana suna ji. Shine malamai suka ce abin da ake nufi da an hore duwatsu ga Annabi Dawud, idan Dawud yana karatun littafinsa na Zabura yana da daɗin murya, to duwatsu sukan kasa kunne su saurara, kuma in ya gama sai su rinƙa bi. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya jibalu wa laqad ataina Dawuda minna fadlan ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr. To haka tsuntsaye, idan Annabi Dawud yana karatu saboda daɗin murya, tsuntsu in ya zo wucewa ta sama baya iya wucewa sai ya tsaya yana ji. Shine ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr. Mun ce duwatsu ku bi shi, ma'ana ku rinƙa rera karatu tare da shi, wat-tayr da kuma tsuntsaye. To shine wasakkarna ma'a Dawud al-jibala yusabbihuna wat-tayr. Mun hore wa Annabi Dawud duwatsu suna yin tasbihi tare da shi, wat-tayr haka nan mun hore masa tsuntsaye su ma suna yin tasbihi tare da shi. Sai Allah ya ce wa kunna fa'ilina, lalle mu masu aikatawa ne. To lokaci ya ja, amma bari mu karanta wannan aya ta ƙarshe sai mu tashi wali Sulaimana. Sai ya ce mai
وعلمناه صنعة لبوس.